A jihar Katsina dai sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin kuwa rahotannin da muke samu yana cewa ana fargabar mutuwar mutane 30 sakamakon harbin 'yan bindiga a ƙananan hukumomin Katsina guda biyu. In baƙo ne kai a cikin wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe gami da alamar ƙararrawar sanarwa, ka danna liking a ƙasan bidiyon mu. Ƙananan hukumomin kuwa sun haɗa da Dutsin-Ma da Safana na daga cikin ƙananan hukumomin da ke sahun gaba, inda ake samun ƙaruwar ayyukan 'yan bindiga duk da matakan tsaron 'yan gwamnati da hukumomin tsaron ke ɗauka kan shawo matsalar kan waɗanda suke tada ƙayar baya. Ana dai fargabar sabbin har-haren 'yan bindiga a kan ƙauyuka da dama a ƙananan hukumomin Dutsin-Ma, Safana na jihar Katsina, inda ake tsammanin cewar an kashe mutane kamar kimanin mutum 30. Sai dai shaidu sun gani da ido sun shaidawa talabijin ta Channel a yau Juma'a kenan. An kai wa ƙananan hukumomin da al'amarin ya shafa da yawansu ya kai 13 harin ne yammacin Talata 4 ga watan Yuni da muke ciki. Ƙauyukan da al'amarin ya shafa sun haɗa da Dogon Ruwa, Sabon Garin Unguwar Banza, Tashar Kawai Mai Zurfi, Sarawat, Kurecen Dutse, Unguwar Ɓera, Durecin Kulawa, Larabar Tashar Mangwaro, Sabaru, Ashata, Unguwar Ido, Kamfure da dai sauransu. Shaidun sun bayyana cewar har-haren sun firgita mazauna unguwar yankin waɗanda suka yi hijira zuwa garuruwan da ke tsaro irin su Dutsen Ma. A nan muke roƙon Allah Ubangiji ya zaunar da yankinmu Arewa lafiya, ka haɗa kawunanmu, ka ba mu shugabanni nagari. Amin summa amin. Idan baƙo ne kai a cikin wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe kuma ka danna mana alamar ƙararrawa, ka danna liking a ƙasan bidiyon mu. Mun gode.